Jama'a, rahoton ba daɗi. Wallahi rahoton tun jiya zuwa yau ɗinnan da kuka gani, wallahi suna nan suna musu izaya iya izaya, sun kulle ko ina, babu shiga da abinci, kuma sannan su ne musu ruwan bama-bamai kala-kala. Hatta inda aka samu ba a ruguje ba, ko in ce inda suka samu suka ruguje suka ɗanyi wata malafa domin su samu su ɗan sarara, to nan gurin ma kaiwa hari ɗin suke. Wallahi Falasɗinawa suna cikin rayuwa matsananciya. Ni a yadda ma na yi analysis, na duba, na calculating, sai nake ganin gaskiya irin wahalar da suka sha a baya bata kai ta wannan ba. Ga ruwan wuta, iya wuta da suke musu 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, kuma gashi izaya ta ko'ina, an rufe hanya. Dukkan ƙasashen musulmi sun zama dokin filinge, sun yi shiru, suna ganin irin abubuwan da yake tafiya. Ba abinci, ka ga mutane suna faɗuwa saboda yunwa, ƙananan yara sun zama ƙwarangwal, gashi nan ba abinci. A jiya ɗinnan da nake gaya muku, iya azabtarwa, iya azabtarwa, ba hanya, ba shiga da abinci, ga ruwan wuta 'yan mamaya su ne Falasɗina. Sai dai abin da za mu ce addu'a, addu'a al'umma, ba abin da ya fi addu'a, ba abin da ya fi addu'a, makamin mummuni kenan. Ubangiji Allah ka saita mana, Allah ka yi mana yadda za ka yi da su ya Allah. Allah ka san a halin da bayanka ɗinnan suke a halin yanzu. Ubangiji kuma Allah ya karya wa'annan mutanen. Allah ya karya su, tunda mu dukkan ƙasashen musulmi, shugabannin ƙasashen musulmi sun ƙi su ce komai, to mu muna da addu'a a gare ka kamar yadda Annabi Muhammadu ya gaya mana, za mu ci gaba da yi wa 'yan uwanmu addu'a. Ubangiji Allah ya karya alƙadarin wa'ancan, kuma Allah ya bayar da yadda za su yi. Azabtar da su ake yi da yunwa, suna ta mutuwa, ga kuma wuta ana ta yi. Allah Ubangiji ka saita mana al'amura. Ku dai ku ta addu'a al'umma. Shi yasa na kawo muku wannan rahoton yadda ake ciki a Falasɗinawa. Allah ka sai.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, ina muna fata alkhairi. Baya ga haka sai na ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kalima ta farko da zani faɗa, wadda ya dace ga dukkanin wani musulmi ɗan Nijar ya ma faɗa. Sabida mun ga wasu daga cikin sheɗannu, zani danganta su da abin da suke. Wasu daga cikin sheɗannu mun gansu daga jiya zakkuwa yau suna kafe hotunan malumma sanannu a cikin ƙasar Nijar, suna kafe hotunansu, suna kalamai na isgilanci zuwa ga janibin waɗannan malaman. Masu aikata wannan aiki da su da sheɗan ba su da kusan bambanci. Ba su da kusan bambanci da sheɗan, don sheɗan ne ba zai so dukkan wanda a cikin tsarinsa zai iya tsara abun da zai kawo taimako ga addinin musulunci. Sheɗan ne kaɗai wanda baya son haka. Suna faɗa cewa me yasa wai waɗannan malaman da suke kafe hotunansu, me yasa, me ya kai su a cikin wannan majalisa? Ya salam, a Nijar fa muke, ƙasar musulmi, ƙasar da take da kaso 99 har da wasu ɗigagga a sama, dukkansu musulmi ne. To ta ya za a ce a ƙasar da mafi rinjayen al'ummar da suke cikinta musulmi ne, ta ya za a ce a kafa majalisa, majalisa wadda za a tsara a cikinta turbar da za a gina Nijar sabuwa, a ce ba za a samu malamai ba a cikin wannan majalisa? Ta ya za a yi hakan? Muna so da ku sani wanga lokaci ba lokacin siyasa ba ne. ‘Yan siyasan nan Allah ne da kansa ya kawo ƙarshensu. Allah ya sani ‘yan siyasan nan manufarsu shi ne ruguza addinin musulunci a cikin ƙasar Nijar da ma hitar da imani daga cikin musulmin ƙasar Nijar. Allah sa abun da ke cikin zukatansu, Allah kawo ƙarshensu, wanda gashi nan muna ganin ɗaiɗaiku waɗanda suna da raunin imani. Idan ba raunin imani mutum yake da shi ba, ta ƙaƙa za ka kafa hoton malami kana isgilanci da shi dalilin ya shiga majalisa ta ba da shawarar tsara abun da ya dace a tsara don a gina ƙasa, don a tallafa wa musulmi da musulunci a cikin ƙasar musulmi? Ta ya za ka kafe hoton wannan malami kana izgili a kansa idan ba raunin imani ke da wanda ke yin hakan ba? Wanda masu wannan ɗabi'at Raunin imaninsu ya same su a lokacin siyasa. Siyasa ta cika musu zukata, idan ba ita ba, ba su san komai ba, ba abin da suka sani. Allah shiri halayyarku. Allah ya shiri halayyarku. Ubangiji Allah, ka ci gaba da tsare muna ƙasarmu, ka kare muna shugabanninmu, jami'an tsaron ƙasarmu a duk inda suka shiga, Ubangiji Allah ka ba su nasara. Malamanmu da suka shiga wannan majalisa, Allah ƙudurarka ce, ikonka ne yasa suka samu shiga cikin wannan majalisa. Ubangiji Allah ka tsare ka kare muna su daga sharrin makirai 'yan siyasa waɗanda za su yi ƙoƙarin ɓata sunannakin waɗannan malama a cikin wannan majalisar. Dan wallahi sai an samu daga cikin 'yan siyasa waɗanda za su yi ƙoƙari cikin salonsu na siyasa na ganin sun ɓata sunannakin waɗannan malumma, waɗannan shehunnin na ƙasa da suka shiga a cikin majalisa. Sai an samu daga cikin 'yan siyasar da za su yi ƙoƙarin makircinsu na ɓata sunannakin waɗannan maluma. Ubangiji Allah ka tsare ka kare waɗannan shehunnin daga makirci na 'yan siyasa. Allah ka ba su kariya, aikin da suka shiga su yi, Ubangiji Allah ka ba su ikon aikatar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, ina muku gaisuwa, ina so ai partagen bidiyon ga don Allah. Ai like din bidiyon nan. Bidiyon nan yayi yawo nake so sosai. Saboda irin wannan kucece kucece da kusan ko da yaushe kowa da nashi ra'ayi. Maganar zancen cewa CCR waɗanga 'yan majalisa da aka ɗauka sabi, mutane ke ganin cewa wa'annan kuɗaɗɗen nasu da ake ba su sun yawa. Ga ra'ayin wasu, ni wallahi ga na ra'ayi kuɗin nasu ba su yawa ba. Amma ina da hujja. Mi a hujja ta? Aiki ne an ka aza musu babba. Babban nauyi na an ka ɗauka an ka aza musu. Yanzu yau inda suke, yalla ina ganin Président Tchiani shi ɗaya da président yalla su ɗaukar wani nauyi. Duk nauyin ƙasa yana bisa gare su. Sun sani akwai dossier-dossier waɗanda 'yan ƙasa ganin suna jiro su ɗauko su taho su kwacaccake ma 'yan ƙasa shi. Idan suka yi wannan kuɗin su, wallahi mu sun ma yi kaɗan gare mu. Akwai dossier waɗanda adadai su buɗe kuɗin 'yan ƙasa da aka ci da wata badakala da aka yi da kuɗin ƙasa, su ne ka iya walwalo wa'annan kuɗaɗen ne. Akwai shari'o'i da mutane suka yi ta bincike kwanakin baya, suna cewa ya kamata a yi kaza, shari'a kaza, ya kamata a yi shari'a kaza. Wa'annan bayan Allah su ɗaya ga iya ƙwalƙwalo wannan shari'a. To idan suka yi wa mutane wa'annan abubuwan, idan suka ɗauko wa'annan shari'o'in suka yi su, to wallahi sun biya mutane abin da aka ba su, wallahi yayi kaɗan. In dai ba irin ta farko ba ce, saboda 'yan majalisa na farko mu mun sani, ku kun sani, sayayyi ne. Idan za a aje wata ayar doka, sai an zo an iskowa kowa gidan shi, an ba shi kuɗi, ga abin da ake so, ga abin da ake so, da an taho dole ka ɗaga hannunka. To muna so don Allah don Annabi kar su yi haka nan. Wallahi tallahi muna so su hake ma 'yan ƙasa amana da 'yan ƙasa sun ka ba su. Nauyi na an ka aza musu babba, wanda idan sun ka hake shi, wallahi tallahi za su ci riba gobe. Takan ɗaurowa wata gwamnati mai tashi da yawa su ga sunannakin su ciki idan ka hoke amana. To abin da muke nema gare su, amana nan ta muke son su hoke ta 'yan ƙasa. Ba abin da ake ba su wallahi bai yi yawa ba, saboda in kuɗi ba duka masu gidajen kanunsu ne, dukansu masu gidajen kanunsu ne. A wani yanzu wani nauyi na aka ɗauka aka aza musu. Akwai wani an ɗebe mashi wani vikin da yake yi farko bai ya iya yi shi yanzu. Wani yawo da kake yi en tant que civil ba ka iya ka yi shi yanzu. Ko wani abu naka yanzu ya zan cikin gida ne, ko wani abu naka ya zan en sécurité. Kenan dole ne sai an kula da su, sai an san da cewa a ba su wani abubuwan da za su iya su ma more rayuwarsu ko da suna cikin gida ne. Kenan wa'annan kuɗin nasu ba su, in kun diba kuɗin da suka ɗauka yanzu, kusan kashi ya an kasa uku, kusan kashi guda na suka kwasa na farko, dibitoti na farko na siyasa. Kuma waɗancan dibitotin na farko na siyasa su suka ci kuɗi, kuma su abba su aikin su ba. Don haka kan mu ɗauki cewa waɗannan kuɗin sun yawa, ƙasa ba ta cikin kuɗi. Me yasa ƙasa ba ta cikin kuɗi? Alhamdulillah, ƙasa, kada mu ce ƙasa ba ta cikin kuɗi. Yanayi ne na lokaci yanzu da ya zan ƴan ƙasa sun sa kayan su gaba, ba a bar mu gwamnati ba. To wannan shine mutane ka ganin ƙasa ba ta cikin kuɗi, saboda wa'yan ga gwamnatocin suna son su tara ma 'yan ƙasa dukiyarsu, 'yan ƙasa su ga kayan su. Haka wannan gwamnatin ke so. Saboda haka muna kira ga waɗannan 'yan majalisa, dan Allah dan Annabi, su haki amanar da 'yan ƙasa sun ka aza musu. Muna so duka wani dossier mai nauyi, kada su ji nauyin dossier. Komi nauyin da so su ɗauko shi su bincike shi, idan wanda ya kamata su kawo shi su baje, mu gani ta hito daga hannunsu su aika hannun justice. In justice ba ta yi ba, 'yan ƙasa su kukar justice, kar su kukar dibitoti. Wannan shine abin da ake kiran mu gare su. Assalamu alaikum.